ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi, ba mu aiko a gabaninka da wani annabi manzo ko annabi ba. Muka ce wannan ayar tana nuna mana akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, akwai bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. Mun yi bayanin cewa malamai sun yi saɓani da yawa wajen tantance bambanci tsakanin waɗannan bayan Allah masu daraja guda biyu, manzo da annabi. Amma mafi kyan magana da take fito da bambanci tsakanin waɗannan guda biyun ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda muka karanta maganarsa daga cikin littafinsa An-Nubuwat, cewa dukkaninsu an aiko su, dukkaninsu an aiko su, saboda Allah ce wa ma arsalna. Sauraka da annabi da manzo dukkaninsu ‘yan aiken Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya aiko su da wani wahayi da wata risala. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wahayi da wannan ne suka zama annabawa. Sai bambanci tsakanin annabi kuma da ar-rasul. Shi annabi shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi, wanda wannan wahayin shi ya mai da shi annabi, ya ba shi saƙo, saƙon nan kuma zai isar da shi ne ga muminan da yake tare da su. Kuma yakan yi aiki ma da shari'ar annabawan da suka gabace shi ko manzannin da suka gabace shi, zai yi aiki da shari'ar su, illa iyaka zai ƙara wa mutane bayanin abin da shari'ar take nufi. Wanda wannan shine ɗabi'ar da yawa daga cikin annabawan Bani Isra'ila, har ma daga cikin manzanninsu kamar Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, har Annabi Isa alayhi salam, duk sun zo sun yi aiki da abin da Attaura ta zo da shi. To akwai kuma manzo wanda shi kuma Allah subhanahu wataala yakan ba shi wahayi ya kuma tura shi zuwa ga wasu mutane da suka bijirewa tauhidin Ubangiji, suka bijirewa kadaita Allah. Wato Allah subhanahu wataala yana aika manzo ne zuwa ga al'ummar da take kafira domin ya kirawo su zuwa ga kadaita Allah da tauhidi. Allah subhanahu wataala yakan iya bashi littafi sabo, yakan iya bar shi akan littafin waɗanda suka gabace shi, ko ya bashi littafi sabo amma kuma ba tare da ya shafe littattafan da suka gabace shi ba. Wato ba dole ba ne manzo sai ya zo da shari'a sabuwa, yakan iya zuwa amma da shari'ar waɗanda suka gabace shi, kamar Annabi Dawud manzo ne, haka nan Annabi Sulaiman manzo ne, amma dukkaninsu sun yi hukunci ne da Attaura. Wannan baya hana Ubangiji ya musu wahayi na wasu al'amura na musamman da za su faru a lokacinsu don su ƙara yi wa mutane bayani, kamar malami a cikin wannan al'umma wanda yake yi wa a muminai bayanin abin da Allah subhanahu wataala ya ko annabi da shi, baya fita daga cikin abin da yake saƙon da Allah ya ba wa annabi, wato littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baya fita daga wannan. Illa iyaka dai yayi bayanin wani abin da ba kowa ne yake iya fahimta ba sai wanda ya karatu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi faɗar wirasarsa sai ya maganar annabci. Wirasar malamai, gadar da suke yi, sai ce al'ulama warasatul anbiya, bai ce warasatul rusul ba, sai ce warasatul anbiya. Kamar yadda annabawa a cikin Banu Isra'ila suke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura, to haka nan su ma malamai suke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin Alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan bayani ne saboda abin da aka fi fahimta ko aka fi yadawa cewa annabi manzo shine wanda aka bashi sako aka umarce shi da ya isar, annabi kuma aka bashi sako aka ce kai ya isar, ba a umarce shi da ya isar ba. Muka ce wannan kuskure ne, hatta malamai ba a yadda su ɓoye abin da Allah ya sanar da su na ilimi ba, ballantana kuma annabawa. Sai gaba ta biyu ita ce alqa shaytanu fi umniyatihi. Wato idza tamanna, mun yi magana tamanna, ma'ana biyu da malamai suka bawa wannan kalma tamanna. Wasu suka ce ana nufin idan yayi karatu, alqa shaytanu fi umniyatihi ay fi qira'atihi, shaytan zai jefa wata shubha ko wani waswasi a cikin karatunsa. Wasu kuma suka ce tamanna daga tamanni ne, shine buri, fata. Wato duk sanda wani annabi zai yi fatan al'ummarsa ta musulunta ko wasu daga cikin al'ummarsa su musulunta, to sai kaga shaytan ya kawo wani rudu wanda zai ƙara bazama waɗannan mutane, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya shawo kansu. To waɗannan tafsirai guda biyu da aka yi wa kalmar tamanna tafsirai ne da daddu, amma dai Mun fi karkata zuwa ga tafsirin farko cewa tamanna ana nufin qara'a, ana nufin tala, ana nufin in ya karanta, in yayi karatu. To cikin karatun nan nashi abin da zai karanta na ayoyin Allah ko kuma bayanin da zai yi wa al'ummarsa, sai an samu wani abu na rudu da shedan zai jefo, wani abu na waswasi da shubha da shedan zai jefa a cikin kunnuwan mutane. To wannan gaba alqa shaytanu fi umniyatihi, mun ce akwai riwayoyi da aka samu cikin littattafan tafsiri waɗanda suke ba da wata kissa ta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je majalisar Qurayshawa kafirai, yana karanta musu suratul Najmi a Makka. Da ya zo faɗar Allah subhanahu wataala afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, daga daidai nan sai shedan ya jefo wasu kalmomi a bakinsa. Tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Ce waɗannan gaurakokin, mun ce garnuq shine tsuntsun nan da ake so gauraka. Waɗannan gaurakokin manya-manya su ne gumaka, suna da ɗaukaka, wa inna shafa'atahunna laturtaja, kuma ana fatan a samu cetonsu. Wai sai shaidan ya jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kalmomi akan bakinsa bayan ya faɗi sunayen wasu gumaka da Larabawa suke girmamawa suke bautawa wannan lokaci, su ne Allat wal Uzza wa Manat. To sai aka ji kuma yana yaban waɗannan gumaka, yana cewa suna da ɗaukaka kuma ana fatan a samu cetonsu, wanda kuma daman wannan shine abin da su Larabawa suke faɗa a lokacin, cewa gumakan nan ‘ya'yan Allah ne kuma su za su yi musu tsani zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shi yasa suke bauta musu. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yake sawa muke bauta musu ba sai dan su matsantar da mu zuwa ga Allah. Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, suna cewa waɗannan su ne za su cece mu a gaban Allah, su ne masu ceton mu. To kuma sai aka ji wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta sura ta Alqur'ani kuma ya faɗi haka. To wai daga lokacin ne sai da ya gama karanta suratul Najmi, ƙarshen tafasjudu lillahi wa'budu, sai ya faɗi ya sujada. Daga nan sai musulmi da mushrikai kowa da kowa sai suka yi sujada saboda wancan yaban da suka ji an yi wa gumaka. Mutum biyu ne aka ce kissar ta ce ba su yi sujada ba a lokacin, Alwalid ibn al-Mughira da kuma Abu Uhaiha Sa'id ibn al-As. Su kuma saboda sun manyanta ba za su iya faɗuwa nan take su yi sujada, sai suka ibi ƙasa suka dodana a goshinsu. To wannan kissar kissa ce da ta shahara a littattafai, malaman tafsiri da yawa sun kawo ta. An danganta tafsirin waɗannan ayoyi daga wasu daga cikin tabi'ai sun fassara ayoyin a ƙarƙashin hasken wannan kissa, kamar Sa'id ibn Jubair, kamar Qatada ibn Da'amah as-Sadusi, kamar Abu al-Aliya ar-Riyahi. A cikin ruwayoyin da aka yi na fassara waɗannan ayoyin an samu cewa waɗannan magabata sun fassara ayoyin nan ƙarƙashin wannan kissa, cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul Najmi, Annabi yana karantawa sahabbai da mushrikai a daidai lokacin kuma shedan ya jefo masa waɗannan kalmomi aka ji su sun fita daga bakinsa. To haka nan cikin malaman da suka kawo wannan tafsiri ba su kuma soke shi ba, kamar At-Tabari, Sheikhul Mufassirin, a cikin tafsirinsa, da shine farkon wanda aka samu ya tattara tafsirin Alƙur'ani daga farko har zuwa ƙarshe, tare da kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata sahabbai da tabi'ai wajen fassara ayoyin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. To ya kawo ruwayoyi daban-daban daban-daban daga malamansa daban-daban da suke kunshe da wannan labari. Kuma a bisa dukkan alama ga wanda zai karanta tafsirin zai ga cewa shi ma ya karkata zuwa ga wannan, saboda a yadda aka saba karanta, aka saba gani a tafsirinsa, duk abin da bai gamsu da shi ba nan take yake bayyana cewa bai gamsu ba, kuma ya kawo abin da ya gamsu da shi. Dan zaka samu har cikin ƙira'o'i mutawatirai yakan yi wa wasu karan tsaye ya ce shi bai gamsu da wannan ƙira'ar ba, bare kuma wata ƙissa da aka rawaito ta da isnadin da akwai ta cewa a kansa. To amma a nan Sai ya nuna ya tafi akan wannan. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan tafsirin akwai Al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil, shi ma wannan kissar ya kawo kuma akan ta ya gudanar da tafsirinsa. Tafsirinsa mukhtasar ne, ya rairayo shi ne daga tafsirin Sa'labi, Al-Kashf wal Bayan. To shi ma Sa'labin a cikin tafsirinsa abin da ya tafi kansa kenan. Haka nan Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit da sauran littafan tafsirinsa Al-Basit da Al-Wajiz da Al-Wasit, duk shi ma ya fassara ayar akan wannan fahimta. Haka nan Ibn Atiyya a cikin littafinsa Al-Muharrar Al-Wajiz, Al-Muharrar Al-Wajiz fi tafsir Kitab Al-Aziz, shi ma ya fassara ayar akan doron wannan kissa, cewa an jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu kalmomi a harshensa, shi dan ya jefa masa su a harshensa yayin da yake karanta suratul Najmi, ya faɗe su ba tare da yana sane ba, kuma kafirai sun yi murna, sun ji daɗi, har sun yi sujjada bayan ya gama. Haka nan daga cikin malaman da suka tafi akan wannan tafsiri akwai Zamakhshari cikin littafinsa Al-Kashshaf. Haka nan cikin waɗanda suka tafi akan wannan tafsiri akwai Suyudi, ya inganta kissoshin a tafsirin sa Jalalaini, wanda muke shi ake karantawa yawanci a tafsiran azumi a ƙasar nan, tafsirul Jalalain. Shi da Al-Muhalla, Jalaluddin Al-Muhalla, sun tafi akan wannan tafsiri cewa ma arsalna min qablika min rasulin, sai ya ce huwa nabiyyun umira bit tabligh, shine annabin da aka umarce shi da ya isar da sako. Wala nabiyyin, sai ya ce lam yu'mar bit tabligh, shine manzo ko annabin da ba umarta da isarwa ba. Sai ya ce illa idza tamanna ay qara'a, sai idan yayi karatu, alqa shaytanu fi umniyatihi ay qira'atihi ma laysa min alquran, sai shaydan ya jefa wani abu cikin karatunsa wanda baya daga cikin Qur'ani, mimma yardahu almursalu ilayhi, abin da waɗanda aka aiko wa annabi sallallahu aka aika annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, ne Larabawa a lokacin, za su ji daɗi su yarda, ko kuma kowane annabi da Allah ya aiko za a jefa masa irin waɗannan maganganu a bakinsa, waɗanda aka aika shi zuwa gare su su yarda. Wa qad qara'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi suratul Najm bi majlisin min Quraish. Sai yake ba da kissar, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Najm a wata majalisa ta Quraishawa, ba'da bayan ya karanta afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, yake cewa bi ilqa'i shaytani ala lisanihi, shaydan ya jefa akan harshen sa, min ghairi ilmihi sallallahu alaihi wasallama, ba tare da annabi ya sani ba, tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Ya faɗi waɗannan kalmomi da suke nuna yaban gumaka, fa farihu bi zalika, haka Quraishawa suka yi farin ciki. Thumma akhbarahu Jibrilu bima alqahu ash-shaytanu ala lisanihi, daga baya Jibrilu ya zo gaya masa cewa wannan fa abin da ya ƙara a cikin karatun da yake yi na suratul Najmi ba shi ya faɗa masa ba, ba shi ya karanta masa ba, shedan ne ya jefa masa shi a harshen sa. Fa hazina, annabi yayi baƙin ciki, fasulliya bi hadhihi al-aya liyatma'inna, sai aka lallashe shi da wannan ayar cewa wannan abu ba kai kadai ya fara faruwa akan ka ba, ba kai ne farau ba cikin annabawa da manzanni, an samu irin wannan ta sha faruwa, shedan ya jefa wani abu cikin karatunsu dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa. To haka da ya tafi da tafsirin har zuwa ƙarshen ayar cewa wannan abu ya faru. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar da za mu zo a nan gaba kusan a ƙarshen karatunmu za mu kawo a bayaninsa, shi ma ya tafi akan wannan ma'anar, ya tafi akan tabbatar da kissar cewa wannan shine abin da aka samu daga fassarar magabata. Don haka shi kuma dama a ɗabi'arsa duk sanda aka ce ga wani abu ya cike zuwa ga magabata, to shi an gama magana. Saboda haka shi ma ba zai karkace daga wannan ba. To za mu ji maganarsa daga ƙarshe, za mu karanta, sannan kuma mu ji mu ga ta'aqibin da ya kamata a yi a kanta. Muna so sautari mu irin wannan bayanan, duk da cewa wasu abubuwa ne masu zurfi a wani lokuta. To amma kasancewar darasin da muke yi ba wai ya taƙaita ne akan kawai masu sauraro a yanzu a nan ba, ko kuma iya wasu da suke jama'ar gari gama gari, a wani abu ne wanda yana tafiya da nisa, kuma akwai waɗanda suna da zurfin ilimi za su iya wato fahimtar abin da ake iya cewa, kuma za su iya tofa albarkacin bakinsu a kai. Saboda haka kada a damu, Idan har gaba ta zo na mu yi irin wannan bayani. A ƙarshen wannan kissa, insha Allah, za mu yi ta'aliki akan wasu darussa da za mu amfana da su dangane da wannan saɓani da aka samu na malamai cikin wannan kissa. Wannan kissa, kamar yadda muka faɗi, wanda suka goyi bayan ta da yawa daga cikin malaman tafsiri kuma sun shata mata layi, ba su karɓe ta ba. Ta fuskar ruwaya ba ta karɓu ba, haka nan ta fuskar ma'ana, wato ta fuskar diraya ma ba ta karɓu ba. Za mu ji bayanan waɗanda suka soki wannan kissa, cewa wannan kissa ba ta tabbata ba. A daga cikin irin bayanan da malamai suka yi dangane da wannan kissa, suna cewa wannan kissa, in ka koma littattafan riwaya, littattafan hadisi da suke koro kowane abu da isnadinsa, za ka samu cewa duka asanid ɗin da aka rawaito wannan kissa da shi, sanadi ne wanda bai inganta ba, ko dai ka samu sanadi ne wanda yake mawdu, wato akwai ƙarya ma a cikin, akwai maƙaryaci a cikin sanadin, ko ka samu munkar ne, wato yana da rauni ƙwarai da gaske, ko ka samu mai rauni ne mursal, wato isnadinsa bai cika ba, an samu gibi a cikin isnadinsa. Tabi'i ne yake danganta abin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar Qatada, kamar Suddi, su danganta wani abu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam kai tsaye, ba su faɗi gurin wa suka ji ba. A gurin malaman hadisi ba sa karɓar irin wannan. Saboda haka a cikin ruwayoyin akwai su ma waɗanda suke irin wannan ne, ko ka samu munqati ne, wato a cikin sanadinsa babu abinda, wato babu, wato akwai wani gibi a cikin sanadinsa, ya tsinke, bai cika ba. Farkon wanda aka samu yayi tsokaci akan wannan shine Muhammad ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima. Wasu daga cikin marubuta sun zaci cewa Muhammad ibn Ishaq ne sahibul Maghazi, wanda kuma ba shi ba ne. Muhammad ibn Ishaq ne ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima lokaci ɗaya suka yi rayuwa da al-Imam at-Tabari, Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Kusan sun ma kusan rasu a kusan lokaci guda, shekara ta 310. To shi kansa an tambaye shi game da wannan kissar, sai ya ce: "Hadha min wad'i zanadiqa." Sai ce zindiƙai ne suka ƙirƙiri waɗannan kissoshi, wato wasu ne makiya musulunci a ɓoye, amma suna bayyana mutane su musulmi ne, so suka ƙirƙiri kissar suka watsa ta cikin musulmi. Har ma ake cewa ya rubuta littafi kacokam akan wannan, ya soki wannan kissa. Kaga ashe waɗanda suka fara suka ta ba tun yanzu ba, tun da jimawa. Daga cikin daɗaɗɗun waɗanda suka soki wannan kissa akwai Abubakar al-Bazzar. Abubakar al-Bazzar mai littafin Musnad, Musnad al-Bazzar, yake cewa wannan hadisin da ake jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ta inda muka samu an ruwaito shi bi isnadin muttasilin anhu yajuzu dhikruhu. Babu inda aka kawo shi da cikakken isnadin da ya halatta ma a karanta wa mutane. Saboda haka duk isnadin da aka ruwaito da ruwayar, yake cewa babu shi, babu isnadi mai kyau. Mafi dama dama shine wanda ya kawo shi a cikin Musnad ɗinsa, yace: "Wala na'lamu ahadan asnada hadha alhadith an Shu'ba an Abi Bishr an Sa'id an Ibn Abbas illa Umayya." Yana nufin Umayya ibn Khalid. Ce su shi wannan isnadin shine muka samu ya cika sosai, shi kuma ba mu same shi ba sai daga malamin mu, inji shi malamin mu Yusuf ibn Hammad, yace daga wajensa muka samu. Yace amma duk waɗanda suke ruwayar wannan isnadin suna ruwayar shi ne daga Abi Bishr. Abi Bishr shine Ja'far ibn Iyas ibn Abi Wahshiya. Yace shi yake ruwaitar wannan hadisi daga Sa'id ibn Jubair mursalan, ba tare da ya kawo cikakken isnadinsa ba. Yace wanda aka san shi da wannan isnadin, wato isnadin wannan hadisin, shine Al-Kalbi an Abi Salih an Ibn Abbas. Al-Kalbi, Muhammad ibn Sa'ib Al-Kalbi, daga Abi Salih Bazam daga Ibn Abbas. Wannan kuma shine isnadin da ake kira silsilatul kadhib, wato duk inda wannan isnadin yazo salsala ce ta maƙaryata, salsala ce ta ƙarya, da muqabilin silsilatul zahab, silsilatul kadhib. Domin shi Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi mashahuri ne, ya shahara da ƙarere, mashahuri ne, ya shahara da ƙarere. Sunayensa ma ana lissafa su da yawa, shi bai da suna ɗaya, dan dai yayi taɓar da bami, yana ta yin abin nan a me ake cewa dan abin nan mai hawainiya, yana ta ɓoye kansa saboda ka a gane shi. To Abu Salih shi ma mai rauni ne ƙwarai da gaske, Abu Salih Bazam tun ne mai rauni sosai da gaske.
To kaga a ce su suka ruwaito wannan, kaga yana nuna cewa bai inganta ba. Al-Qadi Iyad a cikin littafin sa Ash-Shifa bi Ta'rif al-Huquq al-Mustafa, wanda muke cewa Ashafa, a ciki ya kawo maganar, yake cewa amma hadithul kalbi fama la tajuzu riwayatuhu ar-riwayatu anhu, ce wannan ba ma ya halatta a ruwaito shi, wala dhikruhu li quwwati da'fihi wa kadhibihi, saboda ƙarfin raunin da yake tattare da shi da kuma ƙarya. Don haka bai kamata ma a kawo wannan hadisi a matsayin an kawo hadisi ba. Ibn al-Arabi al-Maliki, kaga ta fuskar isnadi da yawa daga cikin malamai sun soki hadisin ta fuskar isnadi. Mun sai duba kalele cewa game da isnadin wannan waɗannan asanid ɗin, ya koma littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Nasbul Majaniq li nasfi qissati al-Gharaniq, Nasbul Majaniq li nasfi qissati al-Gharaniq, kusan yayi kaca-kaca, yayi fata-fata da wannan kissar a cikin wannan ɗan littafi nashi. Akwai na almajirinsa Dala'ilut Tahqiq, Dala'ilut Tahqiq fi ibtal qissati al-Gharaniq na Sheikh Ali Hassan Ali Al-Halabi, shi ma ya ƙara wasu abubuwa wanda malaminsa a Sheikh Nasiruddin Albani bai kawo ba. To aka koma nan za a ga yadda suka bi diddigin wato wannan ruwaya gaba ɗaya suka soke ta, duk da cewa an samu da yawa daga cikin malaman tafsiri, kamar yadda muka karanta daga farko, sun dogara da wannan ruwayar. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an yana ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya ƙarni na shida, kuma sannan yana daga cikin ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suka soki wannan ruwaya. Yake cewa wannan maganar da aka ce shedan ya jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan harshensa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta, ya faɗe ta haka, har ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama an nuna kamar bai iya bambancewa tsakanin mala'ika da shedan ba, bai iya bambancewa tsakanin mala'ika da karanta masa wahayi shine Jibrilu ba, da kuma shedan da zai jefa masa wannan aya, kamar ba zai iya bambance tsakanin tauhidi da kafirci ba, domin wannan kafirci ne a ce tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja, kafirci ne, ya saba da tauhidin kadaita Allah subhanahu wataala wajen bauta. Bai a ce an jefa wannan bai bambance tsakaninsu ba. Yake cewa wa ana adna minal mu'minina manzilatan, ni a cikin mu'minai yake faɗa shi Abubakar ibn al-Arabi, yake cewa shi matsayinsa a cikin mu'minai ƙaramin matsayi ne, amma iliminsa, ya ce iliminsa ma kaɗan ne, amma zai iya bambance waɗannan abubuwa daga abin da Allah ya bashi. Ta yaya za a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasa bambancewa? Shi a matsayin ɗan tsugulutun mumini, ɗan tsugulutun malami da bai taka kara karya ba, amma a ce shi zai iya gane bambanci tsakanin kalmomin da suke kunshe da wannan barna da kuma abin da yake ɗauke da tauhidi, a ce kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gane wannan ba. Yace walau qalahu ahadun law qalahu ahadun lakum latabadara kullu ilayhi qabla at-tafkir bil inkari war rad'i. Da wani yau zai zo ya gaya muku wannan, ya zo ya karanta muku wannan maganar, ku ji shi ƙarara yana yaban gumaka, da ba wanda zai yi tantama ko ya tsaya tunani wajen ya masa inkari, ya tsawatar masa, ya gaya masa kausar magana. Baya buƙatar sai ya yi tunani shin ya yi magana ko kai ya magana, ya tsawatar ko kai ya tsawatar. Ya ce fadlan an yajhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam halal qawli wa yakhfa alaihi qawlu. Ba zai yi ba a ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jahilci wannan, ya kasa gane wannan magana. Wala yatafattanu li sifati al-asnam bi annaha al-gharaniqatu al-ula, ya kasa gane cewa gashi nan a maganar ana sifanta gumaka da cewa gaurakoki ne madaukaka, kuma shafa'atuhunna la turtaja, ana fatan samun ceton su. Wa qad alima ilman daruriyan annaha jamadat, tunda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani yaqinan cewa waɗannan gumaka wasu daskararrun duwatsu ne ko itatuwa, bi annaha al-gharaniq al-ula, yake cewa annaha jamadat la tasma'u wa la tubsir, cewa waɗannan wasu daskararrun abubuwa ne da ba sa gani, ba sa ji, ba sa magana, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, ba sa ba da nasara, ba sa ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shakka akan wannan, ya san da wannan. To ya za a ce suna ceto? Ta yaya za su zama masu ceto? Bihadha kana yatihi Jibril as-sabah wal masa.
Da wannan aqidar ne Jibrilu alaihi salam yake zuwa masa da wahayi safe da yamma. Duk sanda ya zo masa da wahayi, abin da yake tabbatar masa shine tauhidi. Wa alaihim bana tauhid, kuma akan wannan tauhidi ya ginu. Wala yajuzu nasxuhu min jihati al-ma'qul wala min jihati al-manqul, kuma bai yiwa wannan tauhidin a ce an yi wani tunani sabo an goge shi, ko an kawo wani wahayi sabo da ya goge tauhidi, babu wannan. Fa kaifa yakhfa hadha ala rasul? To ta yaya za a yi wannan ya koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Saboda haka ta fuskar matani, shi Ibn al-Arabi a nan yake sukar wannan riwayar, cewa wannan riwayar ba za ta yiwu ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya san wa yake kawo masa wahayi, Allah subhanahu wataala ma ya kwaranye masa sifar Jibril gaba ɗaya, ya gan shi, ya gan shi a ƙirarsa ta mala'ika, sannan yana zuwa masa a ƙira ta mutane, ya san shi, ya san waye shi. Saboda ko ya zo a cikin sifa ta mutum, in ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya san mala'ika Jibril ne ya zo. Kamar yadda yake a cikin hadisin Jibril, hadisin Umar ibn al-Khattab, lokacin da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya akan musulunci da imani da ihsani da ashratus sa'a. Da ƙarshe bayan ya tafi yake tambaye su wannan bayan kwana 3, su kun san wanda ya zo ya tambayi muku tambayoyi da suka ce ba su gane ba, suna san wani ba ƙauye ne. Ce haza Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Jibrilu ne, saboda ya san shi. Jibrilu kuma yana da ƙarfi, ƙarfa ne, ƙarfin mala'ika wa yake magana abin nan, ashidda ne. Alaiha mala'ikatun shidad, alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Akwai mala'iku ƙarfafa da suke tsaron jahannama. Allamahu shadidul quwa, ce mai tsananin ƙarfi ne ya sanar da Annabi, ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama da masa ƙarfa ne, ba maganar wani shaidani ma ya tinkaro lokacin da Jibril yake kawo wahayi. Har ya isa har a ce wai bayan ya tafi Jibril ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aka yi na ji ka ƙara wani abu, ni fa ba ni na faɗa maka ba, ban karanta maka ba. Ya ce anya, ya ce ka ƙara wannan, ba ni na karanta maka ba. Ya ce wa? Ya ce shaidan ne. Ta ina shaidan yake da damar ya matso kusa ga mala'ika tsaye yana karatu? Eh, ko kai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaidan ya isa ya matso kusa da kai? Bare mala'ika, ai ba wasa ba ne. Alqadi Iyad, kamar yadda muka ce a cikin littafin Shifa, shi ma yayi kace-kace da wannan kissa, yake cewa an jarraba mutane da yan bid'a masu shiga masu kuma masu kutsawa cikin sha'anin tafsiri, suka kawo irin waɗannan. Sannan kuma ya ce wa ta'allaka bi zalikal mulhiduna, sai aka samu wasu masu fanɗarewa addini suka kankame ma irin waɗannan kissoshi, ba don kuma don su soki addini, don su kawo wani abin da zai jefa shubha a cikin addinin, a riƙa cewa to kun gani, shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ashe ake jefa masa a cikin karatunsa bai sani ba. Shi kenan a sa shakka cikin Alqur'ani. In aka sa shakka cikin Alqur'ani, kaga min babu aula hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a rushe su, tunda Alqur'anin ma bai kuɓuta ba, bare kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma ijtihadan na malamai. Kaga daga nan an rushe addinin gaba ɗayansa, babu shi, kowa sai dai abin da ya ga dama yayi shati da kanka. To shine yake cewa ta'allaka bi zalika almulhiduna, wasu fandararru karkatattu suka makalkale ma waɗannan abubuwa, ma'a da'fi naqalatihi wa ittirabi riwayatihi, tare da cewa waɗanda suka shiru suka ruwaito waɗannan abubuwa masu rauni ne, sannan ruwayoyin kuma ruwayoyi ne wanda suke ta sassaɓa wa juna, suna ta tufka da warwara ko suna ta sassaɓa wa juna a junansu. Wanqita isnadihi, sannan isnadin ba cikakke ba. Wa ikhtilafi kalimati, kalmomin da aka kawo a ciki su ma sun sassaɓa. Fa qa'ilun yaqulu innahu fi salat, wani in ya tashi ruwaitowa sai ya ce Annabi yana sallah abin ya faru. Wa akhar yaqulu qad qalaha fi nadi qaumihi, wani kuma ya ce a'a, ya je majalisar mutanansa ne Qurayshawa, jama'arsa, a nan ne aka saukar masa da wannan. Yana karantawa, yana karanta suratul Najm, shaydan ya jefa masa wannan. Wa akhar yaqulu qalaha wa qad asabathu sina, akwai waɗanda suke ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun gengedi ya kama shi. To da gengedi ya kama shi sai ya faɗi, sai shi kuma shaydan ya amfani da wannan, sai ya jefa masa abin da sai ya faɗa akan harshensa. Akwai wanda suka faɗi wannan cewa gengedi yayi yake yi. Wasu kuma suka ce Haddatha nafsahu fiha, ba fitowa ya karare ya faɗa ba, a ransa ya faɗa. To in a ransa ya faɗa, ta ina kafirai suka ji suka ce ya yabi gumakansu? Wa akhar yaqulu inna shaytan qalaha ala lisanihi, wasu suka ce a shaytan ne ya faɗe ta ya jefa masa akan harshen sa. Akwai ma wasu da suka ce shaytan yayi amfani ne da irin dan shan numfashi da annabi yake yi lokacin da yake karatu. Sun cewa mutum ya kai aya zai dan sha numfashi, numfasa, sannan ya kira zuwa ga aya ta gaba. Shi afara'aytum lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, ya dan tsaya ya ja numfashi kawai, shi shaytan ya jefa maganar a tsakankanin nan. Wanda Ibnu Hajar yake cewa hadha ahsanul wujuh. Shi Ibnu Hajar da yake shi ma ya karkata zuwa ga kissar, ya ce wannan dimbin ruwayoyin da suka zo, koda kuwa suna da dan matsaloli a isnadi, in aka tattara su za su yi ƙarfi. Saboda haka ya ce ya karɓi wayar, kuma fassarar da zai mata ba akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai shedan ne ya kwaikwayi muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dan sha, ya dan ja lumfashi kaɗan, shi kuma sai ya ƙoƙari ya je ya fesa wannan magana a kunnuwan kafirai, sai suka ji, ya kwaikwayi muryar Annabi. Shi kuma Annabi bai san ma an yi ba. To shi Ibnu Hajar ya ce ya karɓi kisar, amma a haka yake fassara ta, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya furta da harshen sa. To duk wannan da Alusi, al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani da ya kawo waɗannan, ya ce duk waɗannan maganganu ne masu rauni, bai kamata ma a waiwaye su ba, kawai abu ta kan kissar a rusa ta, shine magana. Saboda haka idan kula, Alqazi ana yana cewa kissar ta fuskar isnadi, ta fuskar matani, duk tana da matsala. Saboda haka ta yaya za mu karɓe ta a matsayin ita ce tafsirin wannan aya? Ya ƙara da cewa hadha hadithun lam yukharrijhu ahadun min ahli as-sihha. Bukhari bai fitar da shi ba, haka nan Muslim bai fitar da shi ba, haka nan sauran as-sunan al-arba'a, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi ko Jami'u Tirmidhi, Sunan ibn An-Nasa'i, sanan Sunan Ibn Majah, duk ba wanda ya kawo shi. Sannan sauran da suka rawaito hadisai sahihai irin su Ibn Khuzaima, irin su Ibn Hibban, irin su Al-Hakim Al-Mustadrak, duk ba su kawo shi ba. Sai lam yukharriju ahad min ahli as-sihha wala rawahu thiqatun bi sanadin salim muttasil. Babu wani amintaccen malami da ya ruwaito wannan kissar da sanadi wanda yake karɓaɓɓe, wanda yake kuma cikakke. Wa inna ma uliya biha wa bimithlihi uliya bihi wa bimithlihi al-mufassirun. Malaman tafsiri ne kawai suka damu da wannan, wal mu'arrikhun, da malaman tarihi su suka damu da wannan isnadin da wannan kissar, suka yi ta kawo ta. Al-muli'una bi kulli gharib, wadanda su daman sukan yi sha'awar a samu wani abu bako bako, shikenan su tafi. Al-mutalaqifuna min as-suhuf kull sahihin wa saqim, wanda kawai buɗe littafai suke, ba sa iya tacewa, ba su da rariya. Saboda haka suna karɓar kowane irin abu da aka kawo suka karanta a littafi. Haka nan Ibnu Arabi shi ma yake cewa duk wanda aka hikaito da wannan hikayar daga wajensa daga cikin malaman tafsiri ko tabi'ai, lam yusnidha ahadun minhum, dukan su irin su Suddi, su Qatada, su Sa'id ibn Jubair, dukkanin su ba wanda ya faɗi isnadi sahihi. Isnadin da ake jinginawa zuwa ga Abdullahi dan Abbas bai inganta ba. Saboda haka babu wanda ya kawo cikakken isnadi. Wa aktharu turuqi anhum fiha da'ifatun wahiya. Yawancin ma kisoshin da ake kawowa, a hanyoyin da ake kawowa na wannan kisa masu rauni ne matuƙa da gaske. Mu duba Ibnu Kathir a tafsirin sa, tafsirul Qur'an al-Azim, shi karan kansa a nan ya saba malamin sa Ibnu Taymiyyah. Da ya kawo wannan kissa yake cewa qad zakara kathiru min al-mufassirin ha huna qissat al-gharaniq. Da ya zo tafsirin wannan aya da muke, ya ce a wannan gurin da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo kissar gharaniq. Wa ma kana min ruju'i kathir min al-muhajirati ila ard al-habasha, da abin da suke ganin shine sababin dawowar da yawa daga cikin waɗanda suka yi hijira daga Habasha suka dawo, daga Habasha suka dawo Makka. Zannan minhum anna mushriki Quraish qad aslamu, tsammanin su da aka ce mushrikan Qurayshawa sun yi sujjada sun musulunta ne. Walakinnaha min turuqin kulliha mursala, amma dukan su hanyoyi ne waɗanda suke mursalai, wato babu cikakken isnadi tare da kowace hanya.
Yace walam araha musnadatan min wajhin sahih. Yace ni dai bincike na bai sa na ga wannan kissar ta wata fuska ingantacciya da cikakken isnadi ba. Kaga a nan abin da yake nunawa shine a bincikensa shi bai ga wata hanya da zaka iya inganta wannan ruwayar ba. Sannan abu na gaba, abin da ake cewa shedan ya jefa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan harshensa, kamar yadda Ibn Arabi ya yi tsokaci akan sa, ya nuni akan sa, zai yi wahala, kai ba zai yi ba, mustahil ne a ce a shar'ance ya faru, ba zai yiwu ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen isar da saƙo an katange shi daga fadawa kuskure, ma'sumun ne min al-khata fi tabligh al-Qur'an. Babu abin da zai zo isar da shi na Alqur'ani ya kuskure a ciki ko ya manta, sai bayan isar da shi in ma zai kuskure to sai bayan ya isar, amma ba lokacin da yake isarwa ba. Shine ma'anar sanu qur'uka falatansa falatansa hina tabligh, lokacin da ake isar maka da shi ba za ka kamanta ba, illa ma sha Allah. Wannan kuma daga baya, bayan ya riga ya shiga al'umma ko an haddace shi. Shi yasa in an mantar da kai wani abu na Alqur'ani, akwai waɗanda suna sane da shi, za su tuna. Wannan shine abin da ya faru a tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sirarsa, amma ba lokacin da yake isar da saƙon ba kuma a ce an samu wani abu na kuskure ya shiga ciki, wannan ba a taɓa samun haka ba. Allah subhanahu wataala ya tsare Alqur'ani tun daga lokacin da ake saukar da shi, kuma zai ci gaba da tsare shi har kiyama ta tashi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Alqur'ani ba ta taɓa yiwa wata barna ta zo ta same shi ta gabansa ko ta bayan shi, saboda saukowa ce, saukarwa ce daga mai hikima kuma shayabo. Shi yasa Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir, yana cikin waɗanda suka soki wannan kissa, a cikin tafsirinsa Zadul Masir yake cewa qala al-ulama al-muhaqqiqun, malamai ɗin keke da keke, ɗan bin diddigi, sun ce hadha la yasihu, wannan bai inganta ba. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'sum an mithli hadha, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam an katange shi daga fadawa cikin irin wannan. Ce ba zai yi ba, yana da isma, ba zai fada cikin wannan ba. Sannan abu na huɗu, idan aka dubi kissar yadda ta aka koro ta, kamar yadda Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan in aka duba za ga cewa hadha kalamun yal'anu ba'dahu ba'dan, magana ce da sashin ta yake la'anta sashi, ba ta yadda za a ta iya karɓuwa hankali. Ko su Larabawa da ake karanta a Suratul Najm din, aka ce kuma an yabi allolinsu a ciki, kuma daga baya an soki allolinsu kuma sun yi sujjada. Ai suna da hankali, ya kamata su gane wani irin yabo ne wannan, a yabe ka nan take kuma a koma a soke ka, kuma ka yarda cewa an yabe ka, wannan ba yabo ba ne. A cikin kissar cewa aka yi ya karanta Suratul Najmi har zuwa ƙarshen ta, fasjudu lillahi wa abudu, har zuwa ƙarshen inda Allah ce fasjudu lillahi, ku yi sujjada ga Allah, ku bauta masa, suka faɗi suka yi sujjada, suka yi tare da musulmi, tare da cewa sun ji surar gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshe. Bayan faɗar Allah afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithatul ukhra, aka ce an jeho yaban gumakan nan nasu. Amma ayar da take gaba, alakumuz zakaru wa lahul untha tilka idzan qismatun diza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhann in yattabi'una illa dhann wama tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Daga gabanta suka ne kuma, alakum dhakar wa lahul unsa, yanzu za ku danganta wa kanku ‘ya'ya maza, ku danganta masa mata. Tilka idan qismatun diza, in dai haka ne wannan rabo ne na zalunci. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, waɗannan fa gumaka sunaye ne kawai kuka kirkiro ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja akan wannan ba. In yattabi'una illa dhanna, zato kawai shaci faɗi kuke bi, wa ma tahwa al-anfus, da abin da ranku yake so. Wala qad ja'ahum min rabbihim al-huda, kuma shari'a ta zo daga Ubangiji. Amdil insani ma tamanna walillahi al-akhiratu wal ula.
Sannan Ubangiji ya ci gaba da bayani, wa kam min malakin fis samawati wal ard wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Wannan duka ba yabo ba ne, kore wani ya zama mai ceto ne. Allah ya ce mala'ika nawa ne a sama? Ma'ana mala'iku suna nan birjik a sama, la tughni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba zai wadatar da komai ba, ba zai amfanar da komai ba, illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai bayan Allah ya ba ga wanda ya ga dama ya yarda da shi. To ya za kuma a ce an yabi gumakan su cewa za su ceto? Gashi Allah yana cewa mala'iku ma ba su isa ba. To kuma a ce wai duk an gama wannan har zuwa ƙarshen surar kuma sun faɗi su yi sujada. Haba, ai su ma kafiran suna da hankali. Shi yasa Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba? Eh, a zo dan kawai an faɗi kalma ɗaya ta yaban mahaifinka a ci gaba da zagin shi, a ci gaba da ɓata shi, kuma daga mutumin nan ya gama ɓata shi ka rungume shi ka tsotse shi ka ce ka kyauta. To kaga wannan shine Ibnu abin da yake cewa wannan magana ce yal'anu kalamun yal'anu ba'dahu ba'dan, magana ce da sashinta yana la'antar sashi. To sannan daga cikin malamai na baya-baya akwai wanda suka yi magana akai shi kansa al-gharnuq da ya zo cikin al-gharaniq, tilka al-gharaniq al-ula, cewa wannan sifanta gumakansu da gauraka, sifanta gunki da gauraka, ce wannan ba a san shi a cikin Larabawa ba kafin wannan kisar a same ta. Ba za ka taɓa samu cikin waƙen Larabawa ba da suka sifanta gunkinsu ko cikin hudubobinsu ko cikin maganganunsu suka sifanta gunki da garnuk da gauraka. To ta ya za a yi kawai rana tsaka a zo a sifanta gumakansu da gauraka su ɗauki cewa an yabe shi? Ai ba wani abu ne da ya saba faruwa, wanda zai nuna maka cewa wannan kissar wata kissa ce da ta zo daga baya-baya, ba a sami ma irin wannan a lokacin jahiliya ana sifanta gunki da garnuk ba. Wasu ce shi kansa wannan alama ce da take nuna rashin ingancin ita wannan kissa. A Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana da magana, ban sani ba lokaci zai yi mana ba zai isa ba. Magana Ibn Taymiyyah tana da yawa. Saura minti 10, to bari mu taɓuka. A Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 291 zuwa 292, yake cewa dangane da wannan ayar akwai maganganu biyu da aka samu. Wal ma'thuru 'an as-salaf yuwafiqu al-Qur'an bidhalika. Amma abin da aka samu daga magabata shi yake daidai da lafazin Alqur'ani, wato abin da Alqur'ani ya tabbatar. والذين منعوا ذلك من المتأخرين طعنوا فيما ينقل من الزيادة في سورة النجم. Yace waɗanda suka soki waɗannan ruwayoyi sun soke shi saboda tsarin da aka samu na cewa a cikin suratul najmi an ƙara tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja wa qalu inna hadha la yathbut. Wanda suka soki abin suka ce wannan bai tabbata ba. Wa man alima annahu thabata, wanda kuma ya san ya tabbata cikin malamai, qala hadha alqahu ash-shaytanu fi masami'ihim wa lam yalfaz bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan shedan ne ya jefa wannan sautin a cikin kunnuwan kafirai, amma ba annabi ne ya furta ba. Sun ce annabi bai furta wannan maganar ba, amma shedan ya jefa wannan. Kaga kamar ya karkata zuwa ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyin yana ɗan yin shiru, wannan gabar ta yayi shiru a ita ce ya jefa wannan magana kuma a cikin kunnuwan kafirai, amma ba shi ya furta shi ba. Sai yake cewa walakin as-su'ala waridun ala hadha at-taqrir aidan. To in kuka ce ba a cikin karatun aka jefa shi ba, a an jefa wannan ne a cikin kunnuwan kafiran, to nan ma akwai wata tambayar da za ta zo. Wa qalu fi qawlihi illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Wasu suka ce a ai tamanna in yayi buri alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, Allah zai jefa wani abu a cikin burinsa, a cikin fatansa, ai fi hadithin nafsi, a cikin burinsa. Akwai maganar da Ibn Taymiyyah zai akan wannan, ina jin ajiya ma mun yi magana akan wannan, kici abin da yake cikin rai ai babu magana cewa fa yansakhullahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati.
Yake cewa faqalu hadha manqulun amma alladhina qarraru ma nuqila an salaf, amma waɗanda suka tabbatar da abin da aka samu daga magabata. Na gaya muku wannan kissar ana jingina ta ga Abdullahi dan Abbas, amma bai inganta ba. Ana jingina tafsirin wannan ayar zuwa ga Sa'id ibn Jubair, yana daga cikin tabi'ai, Qatada yana daga cikin tabi'ai, haka nan Abu al-Aliya ar-Riyahi shi ma yana daga cikin tabi'ai. To wannan su ne Ibn abin nan Imam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa magabata. Yake cewa abin da aka samu an ciro tabbatacce, cirowa tabbatacciya, la yumkinu al-qadhu fihi, ba zai yi a soke shi ba. Wal Qur'anu yadullu alaihi bi qawlihi, al-Qur'ani kuma yana tabbatar da wannan ayar da muka karanta, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, har zuwa ƙarshen ayoyin da za mu karanta a cikin wannan aya, fadar Allah wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Yace faqalu al-atharu fi tafsir hadhihi al-aya ma'rufatun thabitatun fi kutub at-tafsir wal hadith wal Qur'an. Yace athar, ruwayoyi da aka samu na tafassara wannan nufassara wannan aya suna nan sun tabbata a littattafan tafsiri da kuma littattafan hadisi. Wal Qur'anu yuwafiqu dhalika, ya ce Qur'ani kuma ya goyi bayan haka. Fa inna naskha Allah lima yulqi ash-shaytan wa ihkamahu ayatihi inma yakunu li raf'i ma waqa'a fi ayatihi wa tamyiz al-haqq min al-batil. Ace al-Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa Allah subhanahu wa ta'ala ce ya shafe abin da shaytan ya jefa. Me yake shafewa? Me yake tabbatarwa na ayoyinsa? Shine ya ɗauke wannan ƙarin da aka samu a cikin ayoyin Allah wanda babu shi. Tunda me za a shafe? Za a shafe abin da yake babu shi, za a shafe abin da yake akwai. Ɗauke shi shine naski din, a ɗauke shi. Lafuzza ne suka fito daga bakin shaidan ya jefa su a kunnen waɗannan mutane, su ne kuma Allah subhanahu wataala zai shafe su, sannan kuma ya tabbatar da ayoyinsa. Ya wato ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, hatta la takhtalita ayatun bighairiha, ta yadda ba za a yi ayoyi su rikice su cakuɗu da wasu maganganu da ba ayoyin Allah ba. Ce to idan ya zanto ba waɗannan maganganun ne ba na shaidan aka jefa su a cikin kunnuwar waɗannan mutane, me za a shafe musu? To ba abin da za a shafe musu. Akwai wani abu ne da ya cakuɗu da ayoyin Allah, ana karanta ayoyin Allah aka jefa wasu maganganu da ba sa ciki, sai Allah ya ce zai shafe waɗannan ayoyi. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa. To tabbatar da ayoyin nasa shine shafe waɗannan din. In babu su daman, to me za a tabbatar? Shi yasa yake cewa abin da aka samu daga magabata ya dace da abin da kissa take cewa, ya dace da abin da Alqur'ani yake cewa. To shine yake faɗa, yake cewa وجعل ما ألقى الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم إنما يكون إذا كان ذلك ظاهرا يسمعه الناس لا باطنا في النفس. Allah subhanahu wata'ala ya sanya abin da shaiɗan ya jefa ɗin nan ya zanto fitina ga waɗanda suke da cuta a zuciyarsu ko kuma waɗanda zukatansu suka ƙiƙashi. Yace inna ma yakunu idza kana zalika zahiran, wannan zai yiwu idan ya zanto abin zahiri ne, an ji kalmomin, to a nan ne kalmomin za su zama fitina ga waɗanda suke da cuta a zuciyarsu, suke da shakka da munafici, da waɗanda kuma zukatan suke busassu, ƙeƙasassu, matattu, su ne kafirai. Yace wal fitnatu allati tahsulu bi hadha an-naw' min an-nasakh min jins al-fitnati allati tahsulu bin naw' al-akhar min an-nasakh. Yace fitinar da take faruwa da wannan naskhin, wannan shafewar, ita ce irin fitinar da take faruwa ga ɗaya nau'in shafewar. Ɗaya nau'in shafewar yana nufin Allah ya saukar da aya, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ko mu saukar da aya bayan an karanta ta, wataƙila ma an yi aiki da ita, Allah ce ya shafe hukuncinta, ya kawo wata kwatankwacinta ko wacce take mafi kyau daga gare ta, bi khairin minha aw mithliha, ko kwatankwacinta. To a nan ai ya zama fitina ga wasu, suna cewa ya za a yi Allah da farko bai sani ba ne ya saukar da wannan hukuncin kuma daga baya zai canza shi? Ai Allah yana da ilimi, dan me ba zai saukar da hukuncin da baya buƙatar canji ba? Suka ce to ka yake cewa abin da Ibn Taymiyyah yake cewa ana ya ce kaga wancan fitinar da ta faru da wancan shafewar da Allah ya ai ayoyin suna nan, lafuzza ne Allah ya saukar, ya ɗauke ma'anarsu ko ya ɗauke hukuncinsu ko ya ɗauke lafuzzan su gaba ɗaya, sannan ya tabbatar da wasu a makofinsu. Ci to nan ma lafuzzan ne Wannan lafuzzan ne da suka gaure da ayoyin Alƙur'ani, Allah ya shafe shi ya tabbatar da ayoyinsa. An gane tattauna da Ibn Taymiyyah yake yi don ya tabbatar da cewa waccan kissar, duk da cewa shi bai yarda cewa akan harshen ma'aiki aka jefa maganganun ba, a'a, shedan ne ya saɗaɗo ya jefa maganganun a cikin kunnen kafirai. Saboda haka shi a gurinsa kafirai sun ji wannan kalmomin, sun zaci Alƙur'ani ne, amma Alƙur'ani ayoyin da suka zo gaba duk gaba ɗaya sai suka yi rugurgu da wannan. Illa iyaka kawai abin da zai zama cikas ga fahimtar Ibn Taymiyyah cewa sun yi sujjada. Idan ayoyin da suke gaba sun shafe waɗannan abubuwan, ta yaya kuma kafirai suka ci gaba da sujjada? Kissar ta zo ta cewa kafirai sun yi sujjada karanta suratul Najm, amma ba da wannan siyakin ba, kamar yadda muka yi ishara zuwa gare shi a jiya. A jiya da muka yi mun yi ishara zuwa cewa akwai kissar sahihiya tana cikin sahihai, wannan ta tabbata, amma babu maganar tilkal garani ula, kuma ba ta da alaka, sujjada su ba ta da alaka da wannan ayar da muke karanta a cikin suratul sajda, suratul Hajj. Yace wa hadha an-naw'u adallu ala sidqir rasul. To ana Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah zai ƙara faɗaɗa maganarsa, yace to wannan abin da zai faru, da ya faru, shine ma yake ƙara tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. Annabi mai gaskiya ne, ba zai taɓa bin san zuciyarsa ba. Don haka Ibn Taymiyyah zai ƙara faɗaɗa maganarsa a nan. In ya faɗaɗa maganarsa a nan ya kai ƙarshe, to mu kuma za mu yi masa takun baya akan maganganunsa da maganganun wasu malamai da suka yi da kuma wanda ku kuka ji a baya. Sannan kuma mu yi ɗauraya insha Allah akan wannan kissa da abin da zai zama darasi gare mu a rayuwar mu ta yau da gobe, musamman a rayuwar mu ta da'awa. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.